يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun koro bayanai game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, har inda bayani ya koro mu akan abin da ya shafi ƙiyamu Ramadan ko kuma ƙiyamun laili ko salatu tarawihi ko kuma sallar asham kamar yadda yake yawo a ainihin bakin Hausawa a ƙasar Hausa. Mun fara bayani sai lokaci mana halin nashi. Muka yi alkawari idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna da sauran numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yan uwa musulmi, yau insha Allahu shirin namu zai tattauna ne akan abin da ya shafi sallar tarawihi ko kuma sallar asham ko kuma ƙiyamun laili ko kuma salatu tarawih kamar yadda ainihin ya gabata. Kamar yadda muka yi ishara, watan azumin Ramadan wata ne mai albarka, wata ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ainihin azuminsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sunnanta mana tashi mu yi nafila da salloli a cikin daransa. Waɗannan salloli suna da ainihin falala kamar yadda ya zo cikin hadithi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzala yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya ainihin tsaya cikin dare a ainihin dararen Ramadana yana mai imani yana mai kwaɗayin lada, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mishi abin da ya gabata na ainihin zunubinsa. Haka al'amarin ya kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ana yin wannan sallah ta tarawih. Zamanin Sayyidina Abubakar an kasance ana yin wannan sallah ta tarawih har wani ɓangare na ainihin zamanin Sayyidina Umar. Mafi yawancin mutane suna yin waɗannan sallolin ne a gidajensu. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance ya taɓa yin sallar tarawihi da ainihin sahabban shi har kwana biyu. A ranar uku Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fito ba domin yana jin tsoron kada sallar ta zama wajibi. Da haka wannan sallah ta tarawihi sallah ce wadda take ta ainihin sunna. Ana so mutum ya zo masallaci ya yi, idan kuma kai a gida shi ma ya yi, kamar yadda bayanai za su biyo baya idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna da ainihin wato ragowar numfashi. Bayan wannan hadithi da muka ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar tarawihi tana kankara zunubai, to akwai wani hadithin da yake nuna falalar wannan sallah ta Ramadana. Hadithi ya tabbata daga Umar ibn Amr al-Juhani, Allah ya kara mishi yadda, ya ce wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa wasallam ya ce, ya Rasulallah, ara'aita in shahidtu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah wa sallaitu salawatul khams wa sumtu Ramadan wa qumtu Ramadan wa ataitu zakah. Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, me kake gani in na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma na shaida Annabi Muhammadu kai ɗinnan manzon Allah ne, sa'annan ne salloli na guda biyar, kuma ne azumin watan Ramadana? Sai ya ce wa qumtu Ramadana, kuma ne sallar dare a cikin watan Ramadana, wa ataitu zakata, kuma na bada zakka.
Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man mata ala hadha kana min as-siddiqina wa shuhada. Duk mutumin da ya mutu akan wannan tafarki, to idan kiyama ta tsayu, Allah madaukakin sarki zai hada shi da siddiqin da shuhada. Kana cikin tawagar su Sayyidina Abubakar da Umar, domin su ne siddiqun su Sayyidina Abubakar, su Umar su ne shuhada. Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya ce, ya ayyuhal, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yuti illaha, duk wanda ya ma Allah da'a, wa rasulahu, kuma ya ma manzon Allah da'a, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa, was siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da bayan Allah nagari, wa hasuna, kuma suka kyautata, ulaika rafiqa, waɗannan su ne ainihin maɗaukaka. Zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah, wa kafa billahi alima. Wannan yana nuna mana falalar darajar sallar dare. Allah maɗaukin sarki zai haɗa ka da zaɓaɓɓun bayi. Da haka yan uwa musulmi, ina kwaɗaitar da kaina kuma ina kwaɗaitar da mu baki ɗaya yin ƙoƙarin yin sallar dare, musamman a cikin watan Ramadana. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Al-Imam Ibn Khuzaima ya fidda shi da al-Imam Ibn Hibban, duk sun fidda su da kuma isnadi wanda yake ingantacce. Kuma kamar yadda muka ishara, an shar'anta yin sallar tarawihi, sallar tahajjudi a cikin jam'i, kamar yadda muka taso muka tarar da wannan sunna ana raya ta a ƙasar Hausa. Hasalima ita ta falala, ta lada da mutum ya yi ta shi kaɗai. Umuman ita sallar nafila kai kaɗai ta fi lada, amma banda sallar tarawihi ko sallar asham da watan Ramadana. Sallar tarawihi a cikin watan Ramadana a yi ta a cikin jam'i ta fi ka yi ta kai kaɗai lada. Ba don komai ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka ya tabbatar. Manzon Allah yana cewa, innar rajula idza salla ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamul layl. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, lalle mutum idan yayi sallar tarawihi tare da liman tun daga farko har ƙarshe, to Allah maɗaukin sarki zai ba shi ladan ya kwana bai yi bacci ba. Allahu akbar. Kun ga na filfilin nan da ake raka a 11 ko 13, ka daure a yi ta da kai, to za a baka ladan ka kwana kana sallah. Wannan shi yake nuna mana ashe yin sallar tahajjudi a cikin jam'i ko kuma sallar tarawihi a cikin jam'i shi ya fi lada akan mutum ya yi ta ainihin shi kaɗai. Allah maɗaukin sarki ya ainihin datar da mu. Wannan sallar tarawihi a cikin jam'i ya tabbata a cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin manzan Allah shi da kanshi yayi, ya fito ya yi sallar tarawihi da mutane, ya ja su sallah suna bayan shi. Washe gari ya fito ya ja su sallah, a ran na uku sai bai fito ba. Ya ce, na ƙi fitowa ne don ina jin tsoron kar ta zama wajibi. To shi kenan, yanzu wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake jin tsoro akan ga al'ummar shi, sallar tarawih ta zama wajibi, yanzu ya riga ya gushe. Me yasa muka gushe? Saboda Allah madaukakin sarki yana cewa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Addini ya riga ya cika, babu wani abu da zai zo kuma yanzu ya zama ƙari ga wannan addini. Abu na farko kenan. Abu na biyu, shi kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah yake aiko mai da saƙon, ya riga ya bar duniya. Shikenan, tunda Annabi ya riga ya bar duniya, to shikenan wannan sallar tana nan akan shari'a ce a yi ta, sa'an nan kuma ta koma ta zama wajibi bata taso ba, an riga an rufe ƙofa. Don haka haka al'amarin ya kasance har zamanin Sayyidina Umar, wanda bayani zai zo nan gaba kaɗan yadda Sayyidina Umar ya ci gaba da raya wannan sallah ta zama ana yin ta a ainihin cikin jam'i. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zama bai fito sallah ya yi jam'i da sahabbai ba, ya koma gida, sai ya zama kowa a cikin watan Ramadana yana yin sallar shi shi kaɗai na sallar tarawihi. Zamanin Sayyidina Abubakar kowa yana yin sallar shi ne ta tarawihi shi kaɗai. Zamanin Sayyidina Umar, a farkon zamanin Sayyidina Umar, kowa yana yin sallar tarawihi shi kaɗai.
Daga ƙarshe sai Sayyidina Umar ya zo ya tattara mutane ya sa musu liman, shikenan sai aka raya wannan sunna ta koma ana yin ta a cikin jam'i. Bayani zai zo nan gaba insha Allah. Kamar yadda muka bayyana cewa ya halasta a taro a yi wannan sallar jam'i, to fa ba wai maza kaɗai ba, har mata ya halasta su fito daga gidajensu su zo su yi sallar tarawihi. Kai ya ma halasta a ware musu liman nasu na musamman, ya zama limamin maza daban, limamin mata daban. Domin haka ya tabbata daga ainihin Sayyidina Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da shi, yake cewa lamma jama'an nasu alal qiyami ja'ala ala rijali Ubay bin Ka'ab. A lokacin da Sayyidina Umar ya shigo masallaci ya ga mutane kowa yana yin sallar shi kadai, sai ya ce ina ganin da zan hada su in musliman ɗaya to ina ganin da yafi. Nan take ko Sayyidina Umar ya tattara maza sai ya sa musulman ya zama Ubay ibn Ka'ab, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan alarammomi mahaddata alƙur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama haka ya kamata limamin da zai jagoranci sallah ya zama ya fi kowa sanin alƙur'ani, kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta tabbatar. Hakanan kuma mata, Sayyidina Umar shi ma ya ware musu ainihin limamin su na daban, wanda ya sa musu Suleiman Ibn Abi Hathma, shine ya zama ainihin limamin su. Don haka ya halasta mata su yi masallacin su, wato limamin su daban, mata su zama suna da limamin su daban. Babban malamin addinin musulunci Muhammad Nasiruddin Albani, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi, ya ce zai zama limamin masallacin wato sallan maza daban na mata daban ne idan ya zama ana da tamfatsetsen masallaci wanda idan ya zama limamin maza yana karatu ba zai ainihin shawwasha limamin mata ba. Bi ma'ana karatun limamin maza bai shiga na mata, limamin mata murya shi ba ta shiga gurin limamin maza. Ko kuma ya zama masallacin maza daban, masallacin mata daban, wannan babu laifi. Ya zama an ware wani masallaci a ce to mata su zo su yi sallar tarawihi, ko kuma wani gida a ce matan unguwa su taru a yi musu sallar tarawihi, kamar yadda dai hakan yakan faru a manya-manyan gidaje musamman a ƙasar Hausa. Kakan ga wani mai gida yakan jagoranci iyalin shi sallar tarawihi, ko kuma ya nemo wani malami yana ainihin jagoran mata su yi sallar tarawihi. Wannan ba bidi'a ba ne, ya tabbata a cikin shari'ar addinin musulunci, tun da gashi Sayyidina Umar ya yi haka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Manzo Allah ya ce ina umurtan ku da bin sunnata, kuma ina umurtan ku da bin sunnan ainihin khalifofi ne waɗanda suke shiryayyu. Sayyidina Umar dan Khattabi shine khalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na biyu. Da haka ya halasta mata zo sallar tarawihi, kuma ya halasta a ware musu limamin su. Idan ba a ware musu limamin su ba to shikenan babu laifi ya zama sun zo sallah. Sai dai mu sani lokacin da ake cewa mata su zo masallaci to fa dole sai an ɗauki matakai. Ya zama su lokacin za su fito ba su fito sun bayyana kwalliyarsu ba, ko ballantana su bayyana tsaraicinsu. Sa'annan kar ya zama akwai cakuduwa tsakanin maza da mata, ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban, ko kuma ya zama a masallaci ɗaya amma kuma maza na gaba mata na baya, yanda ba za su haɗu ba. In dai aka samu wannan to ya halasta mata su fito su yi sallah a masallatai, babu laifi. Duk da sallan mace a gidanta ya fi lada. Manzala yana cewa wa buyutuhunna khairul lahunna, mata su yi sallah a gidajensu ya fi lada. To ba mata ba, ai ko maza su yi sallan nafila a gidajensu ai ya fi lada. To amma ita Ramadana ko kuma sallar Ramadana tana da hukunci wanda ya bambanta da sauran watanni. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, kuma Allah maɗaukin sarki ya ainihin gafarta mana. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Baihaqi ya fidda shi mujalladi na 2 namba hadisi wato shafi na 494. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, malaman musulunci sun yi saɓani game da nawa ne adadin rako'in da ya kamata a yi a sallar tarawihi. Magana mafi inganci cikin maganganun da duk aka faɗa shine raka'a 11. Akwai raka'a 13, akwai raka'a 23, akwai raka'o'i ba iyaka. To amma a cikin waɗannan raka'o'i da muka ambata, rako'in da ya fi kamata mutum ya yi a sallar tarawihi shine raka'a 11. Domin haka ya tabbata cikin sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga bakin Matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na Aisha, a lokacin da aka tambaye ta manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama raka'a nawa yake yi a sallar tarawihi ko kuma sallar asham, sai ta ce ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Ta ce ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai kasance a cikin watan Ramadana ba ko a wani wata wanda ba na Ramadana ba yana yin sallah fiye da raka'a 11. Nana Aisha ce Annabi bai wuce raka'a 11. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka manzo Allah baya wuce raka'a 11. Sai Nana Aisha sai ta siffanta yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake sallah. Ta ce yusalli arba'an, Annabi idan ya zo sallar yakan yi raka'a huɗu. Sai ta ce fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambayi yanda Annabi yake kyautata su da kuma yanda yake tsawaita su. Bi ma'ana yana karatu mai kyau kuma yana daɗewa a tsaye wajen yin sallar, ba irin sallar da muke yi shaf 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 ba. A'a, Annabi yana yin ta ne a natse. Idan ya yi raka'a huɗu, summa yusalli arba'an, sanin ya kayan raka'a huɗu, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambaye tsawonsu da kuma kyansu. Bi ma'ana Annabi yana kyautata su kuma yana tsawaita su. Thumma yusalli thalathan, sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai kayan raka'a uku. Kaga idan ka hada huɗu da huɗu takwas, ka hada da uku zai baka 11. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fidda shi a cikin littafin su wanda yake as-sahih. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Amma da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin sallar dare raka'a 11 biya wuce ta, to kana daman ka yi ƙasa da 11. Kana da daman ka yi raka'a 9 ko raka'a 7 ko raka'a 5 ko raka'a 3, kai ya halasta ma ka yi na wuturi raka'a 1. Wannan ba laifi ba ne. Dama abin da ake nufi da wuturi shine abin da Bahaushe yake ce mishi mara, wanda bai da ɗan uwa. 1, 3, 5, 7, 9, 11. Kana da daman ka yi ɗayan waɗannan da muka ambata. Ya tabbata a cikin magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya tabbata a cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nana Aisha dai tana cewa lokacin da aka tambaye ta raka'a nawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi yake yi a wajen sallah, sai ta ce kana yutiru bi arba'in wa thalathin. Manzo Allah yakan yi sallar dare raka'a 4 da 3, kaga nawa kenan? 7. Wa sitta wa thalathin, kuma yakan yi 6 da 3, nawa kenan? Raka'a 9. Wa ashara wa thalathin, yakan yi raka'a 10 da 3, kaga raka'a 13 kenan. Walam yakun yutir bi anqus min saba'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yin wutiri da ƙasa daga raka'a 7 ba, wala bi akthar min 13, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai kasance yana yin ainihin sallar dare ya wuce raka'a 13 ba. To wasu za su ce a to ya aka yi ta ce baya wuce raka'a 11, nan kuma ta ce bai wuce raka'a 13? Malaman musulunci sun yi ƙoƙarin haɗa hadisan. Muhammad Nasiruddin Albani, Allah maɗaukin sarki ya ji kan shemi shirama, a cikin littafin Qiyamu Ramadan da Salatu Tarawihi ya yi ƙoƙarin haɗa hadisan. Na daga ciki yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya zo sallar tarawihi yana tsawaita sallar. Gabanin ya tsawaita yakan yi nafila raka'a biyu waɗanda suke khafifatani, wato sauƙaƙa, wanda bai tsawaita tsawonsu. Da haka idan ka haɗa raka'a biyu marasu tsawo da raka'a 11 masu tsawo, shine zai baka ainihin raka'a 13. Don haka ya halasta idan aka yi sallar isha'i ka yi wuturi raka'a ɗaya ka sallame, sai dai wanda ya raka'a uku ya fi ka lada. Ya halasta ka yi raka'a uku ka sallame, wanda ya biyar ya fi ka lada, wa haka za har zuwa raka'a 11. Baya halasta ka wuce raka'a 11, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance na yi, ko kuma raka'a 13 idan ka hada da waɗannan raka'o'i guda biyu sauƙaƙa waɗanda suke wato marasu nauyi. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kanshi yana cewa alwitru haqqun, wutiri gaskiya ne, shari'a ce a yi wutiri. Faman sha'a, wanda ya ga dama, falyutir bi khamsin, sai ya yi ainihin nafilar shi sallar shi ta dare raka'a 5. Wa man sha'a bi thalathin, wanda ya ga dama yayi da raka'a uku, wato raka'a uku, wa man sha'a li wahidatin, wanda ya ga dama kuma yayi da ainihin raka'a ɗaya. Wannan duk ba laifi ba ne, ya tabbata cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan hadisi kuma ingantacce ne, al-Imam Tahawi da Imam Hakim su suka fidda shi a cikin littattafansu. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, yaya karatu yake a sallar ƙiyamun Ramadan ko kuma sallar tarawihi ko sallar tahajjudi? Yaya al'amarin yake? Malamai sun karanto hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, suka tattaro suka ce wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi kyawun shari'a ita ce shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yakan tsawaita sallar dare wani lokaci kuma yakan sauƙaƙa ta. Don haka ya danganta da halin da ka samu kanka da kuma ya danganta da wa kake yin sallah. Idan kana yin sallah kai kaɗai ne, to kana cin gashin kanka ne, sai ka yi yadda kake so. Amma idan kana yi da jama'a sai ka takaita, saboda sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama bata ainihin irge waɗansu ayoyi na dole a ce kada ka wuce raka'a kaza ba, ko kuma kar ka yi sallah da wato ayoyi kaza ba, kar ka wuce ko kar ka gaza. Shari'a bata haddade ba, amma dai an bar shi a buɗe kuma an ɗaura ka akan titi. Wani titi ne? Shine titin sauƙi. Kar ka tsananta, kar ka matsa ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Me yasa muka faɗi haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance wani lokaci yakan yi nafila raka'a ɗaya da kwatankwacin suratul Muzammil. Suratul Muzammil tana da ayoyi 20. Wani lokaci raka'a ɗaya manzo Allah yakan karanta ayoyi 50, wani lokaci yakan karanta ainihin aya 100. Kaga wannan shi yake nuna maka cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dan kwatantawa. Nan kake gane kuskuren wasu masallatai da zaka ga ana yin sallar tarawihi kamar ana wasan yara. Kaga ana yin abu a gurguje a gurguje, ayi ayi a gama. A'a, ana so a tsawaita amma kar a matsa ma al'umma. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man salla fi lailatin bi mi'ati aya, duk mutumin da ya yi sallar dare da ayoyi 100, lam yuktab min al-ghafilina, ba za a rubuta ya cikin rafkanannu ba. Kaga shi ana so aƙalla aƙalla a sallar ka ta dare a samu ayoyi 100. To wani masallacin sallar tarawihin gaba ɗaya aya 10 ake, wani aya ɗaya yake karantawa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin inna shanaka wal abtar Allahu akbar sami Allahu liman hamida assalamu alaikum. Wannan ita ce sallar tarawih. Wani masallacin alhamdulillahi rabbil alamin ghayril maghdubi alaihim waladdallin thumma nazar Allahu akbar. Subhanallah. Sallar tarawih, sallar da ake so a tsaya ka yi tahajjudi, ka jure, ka tsaya, ka kyautata, ake irin waɗannan salloli. To bari ku ji yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin sallar shi. Wata na manzo Allah bai da lafiya fa, yana halin rashin lafiya, amma sai da ya karanta dogayen surori na Alkur'ani guda 7. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Bakara daga farko har ƙarshe, da Ali Imrana, da Nisa'i, da Ma'ida, da An'ami, da Arafi, da Tauba. Kusan izifi 20 Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karance a sallah guda, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To amma wannan da muka ce manzo Allah yayi a gidan shi yayi, ba a masallaci ba. Kar ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka'a wato izifi 20 a sallah dare ɗaya, ka ce za ka yi ta a masallaci. Wannan ba sunna ba ne. Manzo Allah bai tsawaita sallah a tare da mutane tsawaita wanda za a gaji. Amma idan a gidan shi ne, to manzo Allah yana tsawaitawa, kamar yadda sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama Huzaifa dan Yamani wata rana ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzo Allah ya miƙe zai yi sallah, shikenan sai ya bi Annabi sallah. Manzo Allah ya ɗauko suratul Baqara yana karantawa. Huzaifa ya ji ana ta karatu an yi aya 50, 60, 70, sai ya ce to fa ina tsammani idan Annabi ya aya 100 zai yi ruku'u. Manzo Allah ya ruku'u, ya aya 100 bai ruku'u bai wuce. Huzaifa ɗan Yamani ya ce to me yiwa manzo Allah idan ya kai aya ta 200 zai yi ruku'u? Aka yi raka'a aya 200 Annabi bai yi ruku'u ba. Ya ce to me yiwa sai ya gama Bakara. Yana gama Bakara manzo Allah bai ruku'u ba, kawai sai muka ji ya faɗa suratul Nisa'i, ya karance ta daga farko har ƙarshe. A'a, Huzaifa ya ce to me yiwa an kai ƙarshe za a ainihin yi ruku'u. Manzo Allah ya gama Nisa'i bai yi ruku'u ba, sai da manzo Allah ya koma Suratu Ali Imran ya karance ta. Kaga kusan izifi 10.5 a raka'a ɗaya. Ka kalli masallatan da suka fi kowa tsawaita sallah, su ne masu sauke Alkur'ani a goman ƙarshe na Ramadana. Izifi 6 ake yi. To shi manzan Allah ba wai a dare ɗaya ba, raka'a ɗaya ya karanta izifi 10.5. Sa'an nan Huzaifa ya ce wa kana ya qara'uha mutarassilan. Manzo Allah yana karanta karatun ne filla filla, sanka sanka, dalla dalla, a hankali annabi yake karantawa, baya gaggawa, baya hada aya da aya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, baya cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Annabi baya hada ayoyi, dukkan karatu annabi baya hada shi, filla filla yake karantawa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa hakaza har ya kai ƙarshe. Haka annabi yake yi har sai da ya izifi 10.5 a raka ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi ne ingantacce. Yan uwa musulmi, idan liman yana sallah, to manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ja ma limamai kunni, ya ce ɗayanku idan zai yi sallah ya sauƙaƙa, domin a cikin mamu akwai masu rauni, akwai marasu lafiya, akwai mai buƙata. Don haka abin da ya fi kamata ka yi su a taƙaice, amma idan za ka yi sallarka a gida to ka tsawaita yadda kake so, amma idan a masallaci ne to a yi izifi ainihin 2 ko izifi 1, kwatankwacin abin da ake a ƙasar Saudi Arabia. Za ga kullum ana yin izifi 2. Kaga ai ba a tsawaita ba kuma ba a karanta ba, wannan haka ake so. Amma yadda muke a ƙasar Hausa, masallatan da suke ƙoƙari su ne suke karanta daga alamtar kaifa zuwa nasi, babu laifi, amma ku sani wanda suka fi ku tsawaitawa sun fi ku lada. To amma kuma inda matsalar take, a daga alamtar kaifa zuwa nasin, da a ce za a karanta daga alamtar kaifa zuwa nasi daidai da daidai, filla filla, sanka sanka, to ai babu laifi. To amma inda matsalar take babu sauƙi, fir ake alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim dhallin amin inna hadina shanaka huwal abtar Allahu akbar. Wannan ya saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ayi shi dalla dalla, filla filla. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abu na gaba, abin da ya kamata mu fahimta, wani lokaci ne ya fi kamata a yi sallar tarawihi? Shin a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ainihin ƙarshen dare? To ƙofa a buɗe take. Ya tabbata cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi da ruwaya ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah zadakum salah, lalle Allah madaukakin sarki ya muku ƙarin wata sallah, wa hiyal witr, ita ce sallar witri, fa salluha baina salatil isha ila salatil fajr. Annabi ya ce ku sallace ta tsakanin sallar isha'i har zuwa sallar asubahi. Da haka wanda ya ga dama ya a farkon dare, wanda ya ga dama ya a tsakiyar dare, wanda ya ga dama ya a ƙarshen dare. Amma sallar a ƙarshen dare ta fi lada, musamman idan za ka yi kai kaɗai. Amma idan a jama'a ne to a yi ta a farkon dare ya fi. Me yasa muka ce a yi ta a farkon dare ya fi? Saboda ba kowa ba ne yake iya tashi ya yi sallah a ƙarshen dare. Da haka idan aka yi a farkon dare to kaga za a samu mamu da yawa. To kuma kullum addinin musulunci yana son ainihin a buɗe ma bayan Allah daman yin ibada ne, ba wai a ƙuntata musu yanda ba za su iya yi ba. Abu na biyu, mun ce a yi sallah a ƙarshen dare ya fi lada, sai zan masallacin ku a farkon dare suke yi, to shikenan dama mun yi ishara, idan a farkon dare ake yi to shikenan sai ka zo masallacin unguwarku ka yi sallah. Kar ka ce to tunda dai an fi buƙatar ta a ƙarshen dare, bari in bari sai dare ya tsala in tafi in yi sallah ta ni kaɗai a gida. Sai mu ce a'a, ka zo ka yi sallar da liman a farkon dare, za a baka ladan ka kwana baka yi sallah ba, saboda hadisi ne ingantacce mun ishara a farkon wannan darasi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na biyu, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya ainihin ƙarfafi wannan sunna ta sallar tarawihi a cikin jami'i. Domin kamar yadda muka faɗa a farkon zamani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin sallah ne kowa shi kaɗai a gidan shi sallar tarawihi. Wata rana annabi ya fito aka yi sallar da shi, Har aka kwana biyu. A na uku sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ƙi ya fito gudun kar ta zama wajibi. Zamanin Sayyidina Abubakar haka, kowa yana yin shi kaɗai. Zamanin Sayyidina Umar a farko haka. Wata an Sayyidina Umar ya shigo masallaci, ko da ya zo ya saitar da mutane suna yin sallah group group, wannan yana yi a can, wancan yana yi a can, wannan yana daga sauti, wancan yana daga sauti. Sai Sayyidina Umar ya ce kai baran haɗa su a ainihin limami ɗaya. Nan ne ya sa musu Ubayy ibn Ka'abin da ainihin jagoranci maza, mata kuma ya sanya musu liman. To yan uwa musulmi, duk wannan gwagwarmaya da ƙoƙari da ake na sallar tarawihi da sallar tahajjudi da ƙiyamar Ramadan, babban fa abin da ake so a yi dace da shi shine daren Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari shine babban target, domin a wannan dare Allah maɗaukin sarki yake bajet ɗin komai. Fiya yufraqu kullu amrin Hakim. A wannan dare Allah yake rarraba komai. Mai arziki a rubuta mai, wanda zai kare a rubuta mai, wanda zai samu aure, wanda zai samu mata wacce za ta samu miji, wanda zai haihu, wanda zai samu sarauta. Duk abin da Allah zai kaddara a shekara, a wannan dare Allah maɗaukin sarki ake yin bajet ɗin shi a rarraba ma kowa. Shi yasa ake so a yawaita ibada a cikin wannan dare. Allah maɗaukin sarki ya ambace shi a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, haƙiƙa mun saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadri, menene ya sanar da kai abin da ake ce ma Lailatul Qadri? Sai ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi watanni 1000. Masu lissafi da suka yi lissafi zai baka kusan shekara 80 da wani abu. Dare ɗaya idan kai ibada to za a baka ladan ka shekara 80 kana ibada. Allahu akbar. Jama'a, wannan fa shine bambancin wannan al'umman da al'ummar da ta gabata. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne mafi alkhairin al'umma. Kun zo ƙarshen zamani, kun fi waɗanda suka gabace ku morewa. Al'umma da suka gabace mu sun kasance Allah maɗaukin sarki yana tsawaita musu rayuwa, sai kaga mutum ya shekara 1000, shekara 500, shekara 400, shekara 700. Mu ko wannan al'ummar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce sittuna aw saba'una, ba ma wuce shekara 60 ko 70. Sai ya ce wa qalilun ma yatajawazuhunna, kuma kaɗan cikin mutane ma suke wuce shekara 70. To a tambayar da ya kamata kai makanka, yanzu za ka haɗa kanka da mutumin da ya shekara 700 yana bauta ma Allah da kai da ka shekara 70 kana bauta ma Allah, ya ninka shekarunka sau 10. Za ka haɗa kanka da mutumin da ya shekara 1000 yana bauta ma Allah da kai da ka shekara 40 kana bauta ma Allah. Annabi Nuhu, Allah ta'ala ya gaya mana tsawon rayuwar shi. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ya ce hakika mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi, ya zauna yana musu wa'azi sai da ya shekara 1000 ba 50. Malamai suka ce gabanin ya zama annabi yana da shekaru, bayan ya an halakar da al'ummar shi ya ƙara wasu shekaru. Annabi Nuhu ya shekara 1000 a ban ƙasa. Yanzu za ka haɗa rayuwarka da rayuwar irin su annabi Nuhu? Su annabi Nuhu fa ko ba su yi wannan dogon rayuwa ba, ka san ba ka haɗa kanka da su ba. To balantana sun daɗe suna bauta ma Allah. A ce kuma aljannar da annabi Nuhu ya shiga ita kake so ka shiga, ka san akwai aiki. To sai Allah maɗaukin sarki sai ya ba mu jawami'il kalim. Idan addu'a ce, addu'ar da wani zai daɗe yana yi, mu sai mu same ta a cikin sauƙi. Idan ibada ce, ibadar da wani zai daɗe yana yi, mu sai mu samu ladanta a ƙarƙanin lokaci. To sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwaɗaitar da mu sallar dare don mu dace da ran Lailatul Qadari. Idan muka yi dace da ran Lailatul Qadari dare guda ɗaya, to sai a wayi gari an ba mu ladan mun shekara 84 ko da uku muna bauta ma Allah. Me kake tsammani idan mutum ya shekara 10 yana dacewa da ran Lailatul Qadari? Kaga idan ka shekara 10 kana dacewa da ran Lailatul Qadari, kai ma ka shekara 840 kenan kana bauta ma Allah. Kaga kankanin rayuwa Allah maɗaukin sarki ya sa mata albarka kuma ya baka ladan rayuwa mai tsawo. To shi isa ake so mu yawaita ibada don mu yi dace da daren Lailatul Qadari.
Lailatul Qadarin nan Allah maɗaukin sarki ya ɓoye ta a cikin darare. Babu wani wanda zai ce maka ga daren takamaimai, sai dai daren da aka fi rinjayarwa Lailatul Qadari za ta kasance. Amma ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala yana cewa ku nemi Lailatul Qadari a ainihin goman ƙarshe na Ramadana. Wani hadisin ya ce ku neme ta a ainihin dararen wuturi, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Idan muka ce daren 21, muna nufin idan aka yi azumi 20 rana ta faɗi shine daren 21. Ba wai idan aka yi azumi 21 ba rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi wannan daren 22 ne. In kana so ka fahimci haka, idan aka ce daren Juma'a, yaushe ne daren Juma'a? Shine ranar Alhamis da daddare. Bayan rana ta faɗi to daren Juma'a ne. Idan aka ce daren sallah, ana gobe sallah shine daren sallah. Da haka daren 21 da 3 da 5 da 7 da 9 shine daren da yake zuwa gabanin waɗannan kwanaki da muka ainihin ambata. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun fi kowa gogoriyo wajen ƙoƙarin su fahimci sun dace da wannan dare. Manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama guda biyu, akwai Ubay ibn Ka'abin da Abdullahi dan Mas'ud. Wata rana Ubay dan Ka'ab ya ji an ce Abdullahi dan Mas'ud yana fatawa cewa duk wanda yake so ya dace da Lailatul Qadari to ya kwana yana sallah a dukkanin kwanakin shekaru. Kullun dare ka tashi kana yin ibada ba don komai ba don ka dace da Lailatul Qadari tun daga yau habbaɗi ta zagayo. Da Ubay bin Ka'abin ya ji wannan fatawa sai ya ce rahimahullah, Allah maɗaukakin sarki ya mishi rahama. Allahu akbar. Wannan shine sabbin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya ambata a cikin Alkur'ani. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Annabi Muhammad manzon Allah ne, waɗanda suka kasance tare da shi sun kasance suna da tsanani ga kafirai, amma suna da tausayi a tsakaninsu da jin kai. Yanzu fatawa ce Abdullahi dan Mas'udin yayi, ya ce duk wanda yake so ya dace da Lailatul Qadari ya shekara yana sallar dare. Ubayy dan Ka'abin da ya ji kawai sai ya ce Allah ya mai rahama, kaga sai mishi addu'a. Ya ce arada Allah ya takilan nas, ya ba da wannan fatawa ne don kadda mutane su shantake, domin idan aka ce dare kaza shi daren Lailatul Qadari, to wani zai iya kwance shi ya ki tashi cikin dare yana ibada sai wannan daren ya zagayo. Amma Abdul Ubay dan Ka'ab sai ya ce wallazi la ilaha illa huwa, ya ce na rantse da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, innaha lafi ramadana, lallai Lailatul Qadari tana cikin watan Ramadana. Kaga yanzu ya takaita daga wata 12 ya mai da ita me cikin wata ɗaya. Ya halifu wala yastathni. Abdullah Ubayy dan Ka'ab yana rantsewa da Allah ko insha Allahu baya cewa. Me isa? Saboda yana da tabbas ga abin da yake faɗa. Ya ce wa wallahi, ya ce ina mai rantsewa da Allah, inni la'alamu ayya lailatin hiya, ya ce na rantse da Allah na san kowane dare ne daren Lailatul Qadari. To Ubay dan Ka'ab wani dare ne? Qala sai ya ce hiya lailatul lati amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi qiyamiha, ya ce ita ce daren nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu tashi mu ainihin tsaya a ciki mu yi sallah. Wa hiya lailatu sabihati 27, ita ce daren da garin Allah zai waye ya zama mun tashi da azumin 27. Wa amaratuha, amma tana da alamomi, an tatlu ash-shams fi sahifatiha yawmiha bayda'a la shi'a laha. Ubayy dan Ka'ab ya ce kakan gane daren Lailatul Qadari idan garin Allah ya waye, wato rana takan fito taras. Kaga ashe daren Lailatul Qadari akan gane shi ne idan garin Allah ya waye. Bayan da wasu suke cewa ba a daren Lailatul Qadari akan gane alama, wace alama ce? Wai komai zai faɗi ya sujada har ka ango Ka'aba. To kaga wannan ya koma tatsuniya. Kai da kake Kano ko kake Zaria ko kake Katsina ko kake Jigawa ko kake Yola ko kake Accra ko kake Niger ko kake Indonesia, ka hango Ka'aba?
To Annabi sallallahu alaihi wa sallam ma da yake Madina bai hango Ka'aba, ballantana kai da kake wata uwa duniya. Da haka wannan tatsuniya ne, bai tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Sai dai malamai suna cewa a cikin daren za ka ga ainihin ana samun natsuwa, za ka ji zakaru suna yawaita ainihin cara. Shi kuma wannan ya samu asali ne daga ainihin maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa idan kuka ji zakara ya yi cara, to ku roki Allah falala domin mala'ika ya gani. To shi ko dar Lailatul Qadari mala'iku suna saukowa, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiya, mala'iku suna saukowa hadda ainihin mala'ika Jibril. Sai suka ce to a daren zaka ji zakaru suna yawaita ainihin cara, kuma zaka ji karnuka sukan karanta kuka. Idan aka ce karnuka suna karanta kuka, ba wai ana nufin kwata-kwata ba za su yi kuka ba, za a iya samu sun yi kuka, amma dai caran zakaru zai yawaita. Idan kuma ka ce caran zakaru, ba ya nuna dole sai ka ji karar zakarun ba. Ba mamaki unguwar da kake babu zakarun, ba dole ba ne. Wannan dai mazinna ce, abu ne wanda ake kyauta zato, saboda idan aka tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna nuni akan haka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Da haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu dage da ibada a cikin waɗannan darare don mu dace da wannan daren Lailatul Qadari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an tambaye shi, aka ce ya Rasulullahi, idan na dace daren Lailatul Qadr wacce addu'a ya kamata in yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai rangwame ne, kana son rangwame, ya Allah ka rangwanta min. Wannan ita ce mafi alkhairin addu'ar da ya kamata mutum ya yi a cikin daren Lailatul Qadari. Saɓanin duk wata addu'a da za ka yi ba ta kai wannan ba, domin wannan ita ce ta fito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wannan addu'ar ita ce take da jawami'il kalim, kalmomi masu yawa manzo Allah ya tattara ta a ciki. Allahumma ya Allah, innaka afuwun, kai mai rangwame ne, tuhibbul afwa, kana son rangwame, fa'afu anni, ka rangwanta min. Dan Allah ya rangwanta maka, ya gama maka komai, zai baka alkhairin duniya da lahira. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Sai idan Allah madaukakin sarki ya sa mana da sauran numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina mai neman gafara Allah, ina barin ku cikin amincin Allah da kiyayewar shi. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.